Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana zamne a Ka'aba wajen tawaf, sai ya ji wani balarabe na ƙauye yana cewa ya Karim, ya mai girma. Kuma sai Annabi Muhammadu yana bin shi daga bayan shi yana cewa ya Karim. Famadal arabi ila jihatil mizab, sai balarabin nan na ƙauye sai ya tafi wajen mizab kin nan inda ake abun ruwan nan, inda ake cika ruwa. Faƙala ya Karim, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayan shi kuma ya ce ya Karim, Allah mai girma kenan. Faltafata al-arabi ila annabi wa qala ya sabih al-wajh, ya rashiq al-qad, atahazu bi likauni arabiyan. Yace ya, sai balarabin nan ya waya ya ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mai asken fuska, ya rashiq al-qad, ya ce ya wanda aka kira shi kaman babu shi a duniyan nan, komin shi ya cika, dogon mutum mai cikakke, komin shi daidai, babu ciki babba, babu komi kenan, ya wanda aka kera shi da kyau. Kana so ka yi istiza mini, ka yi rena ni don ya zama arabi? Ya ce sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wallahi laula, sai balarabe ya ce wallahi laula sabahatu wajhika wa rashaqatu qaddika la shakautuka ila habibi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai balarabe ya ce in ba dan kana da asken fuska ba kuma ga ƙira mai kyau, in ba don wannan ba da na kai ƙara wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ƙaran ka kana zolayya na, kana rena na, dan ni balarabin ƙauye ne. Fatabassama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammadu ya yi murmushi. Wa qala li arabi, ya ce ma li balarabin ƙauyen nan, amma tarihu nabiyak ya akhal arab, ya ce ka san annabin naka wanda kake faɗi? Qala al arabi la. Kenan karim kenan annabi ne yake ne. Yace ban san shi ba. Qala annabi fa ma imanuka bihi, menene imaninka da yardanka da shi? Qala arabi, ya ce amantu bi nubuwatihi wa lam arahu, na yarda da imani shi da na imani da shi da annabancin shi kuma ban gan shi ba. Wa sadaqtu bi risalatihi wa lam alqahu, ya ce kuma na yarda da Qur'ani shi, risalan shi, ban taba haɗuwa da shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya arabi ilam anni nabiyuka fi dunya wa shafiquka fil akhirah. Ka sani ya balarabin ƙauye, ni ne annabinka a duniya kuma wanda yake maka shafa'a a lahira, wanda zai cuce ka a lahira. Fa aqbala al-arabi yuqabbilu yada an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai balarabin nan ya zo yana tsumbacin abu hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala annabi sallallahu alaihi ma ya akhal arabi, kamar wannan ya ce ya balarabin kauye, la tafal, karkai bi kama tafa'alu al-ajam ya muluki, karka yi muni kamar yadda sauran mutane wanda suke ma sarakansu. Wa inna Allah subhanahu wa ta'ala yani la mutakabbiran wa la mutajabbiran, bal yani bil haqqi bashiran wa naziran. Fa inna Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ba'athani, Allah ne ya aiko ni, ya ce ba mai girman kai ba kuma ba zalimin ba ne, bal ba'athani, bal Allah ya aike ni ne da gaskiya, bushara mutane musu, nazira kuma musu galgadi, bashara su musu galgadi. Fa habata Jibrilu hina izin, sai mala'ika Jibrilu ya sabko. Wa qala lahu ya Muhammad, ya Muhammad, ya ce Jibrilu, assalamu, ana maka sallama, yukri'uka salam, Allah yana maka sallama kuma ana maka sallama. Wa yakhussuka bi tahiyya wal ikram, kuma ana maka tahiyya kuma ana maka ikram, ana girmama ka.
Wa yaqulu laka, sai Allah yana ce maka, qul lil arabi, ka gaya ma wannan balarabin, la yaghurrannahu hilmuna wala karamuna, yace wala karamuna fagadan nuhasibuhu ala alqalil wal kasir wal fatil wal qitmir. Yace kar ya sa ya yi zato don muna karrama shi kuma muna mushi magana mai kyau, ya yi zato gobe duk abu ƙarami da babba, wal fatilu wal qitmir, komin ƙanƙancin abun kamar bakin dabino kuma da zaren dabino, in ya aikata laifin za mu mushi hisabikin shi, in mai kyau ne to, in ba mai kyau ba. Faqala al arabi, yace arabi yace, ayuhasibuni rabbi ya rasulullah? Sai yace, ya rasulullah, Allah zai min hisabi? Yace qala rasul sallallahu alaihi wasallam, yuhasibuka in sha, in ya yarda sai maka hisabi. Faqala al arabi, wa izzatihi wa jalalihi, dan izzakin shi da girman shi, in hasabani la uhasibannahu, yace in ya mini hisabi ni ma zan mushi hisabi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, yace, wa ala ma za tuhasibu rabbuka ya akhal arabi, akan me za ka yi ma hisabi ka Allahnka ya akhal arabi, ya balarabe? Qala al arabi, sai balarabe yace, in hasabani rabbi ala zambi, Allah in yi min hisabi dan na yi zunubi, hasabtuhu ala magfiratihi, kenan ni ma sai in mushi hisabi akan gafarar da yake ma mutane kenan. Wa in hasabani ala masiyati, kuma in yi min hisabi da rashin gaskiya da na yi abubuwa, ala masiyati hasabtuhu ala afwi, in yi mini hisabi akan layukan da na yi, ni ko sai in mushi hisabi akan afokin shi da yake ma mutane, kenan yana gafarta mini akan gafaran da yace zai mini, shi ko ni ko sai. Wa in hasabani ala bukhli hasabtu ala ƙarami, in kuma yi hisabi kenan akan makokina, ni ko zan yi hisabi shi ala ƙaramin shi da girmamin shi da barin hannun shi da badayan shi kenan. Fa bakan nabiyu hatta talat lihiyatu, kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anan sai yayi kuka har ruwan idon shi ya cika abin shi, gemun shi. Sai daga nan Jibrilu sai ya sauko, wa qala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuqri'uka salamu yaqulu laka, Allah yana maka sallama yana karanta, wa yaqulu laka, yana ce maka, ya Muhammadu, qallil min bukaika, ka rage kukanka, yace faqad alita hamlat al'arsh, kenan wanda suke ɗauka arshikin nan suna maka tasbihi, suna maka subhana subhana. Wa qul li akhika arabi, ka gaya ma dan wanka balarabe, la yuhasibuna, bayya hisabukinmu, wala nuhasibu, mu ma mushi hisabu komai, fa innahu rafiquka fil janna, shi wannan balarabin insha Allah yana abokinka ne cikin aljanna. Wannan kissan gaskiya ko ba da gaske ba ne, yana da daɗin faɗi. Kenan waɗansu suna cewa gaskiya ne, waɗansu suna cewa ba haka ba ne, ba a yi shi ba. Don daɗin abin ne mutane suka faɗe shi suka ce. Ala ayyi hal, mun ba ku ne don tarihi abubuwan da yake faruwa game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mutane, da mu'jizan shi, da karaman shi, da girman shi, da yadda mutane suka yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.